يوم القيامة يقتصون من حسناته حتى ربما لا تبقى له حسنة، ثم تؤخذ من سيئات المظلومين فتحمل عليه ويلقى في النار والعياذ بالله.
Wallahu musta'an.
المسلم ولو أخذته بغصب أو بمعاملة محرمة أو أخذته بقهر أو بسرقة فإنه مضمون، لا بد أن تؤديه إما في الدنيا وإما في الآخرة. فتنبه لذلك، هو مضمون عليك ولا بد من أدائه في الدنيا أو في الآخرة، وأداؤه في الدنيا أسهل عليك من أدائه في الآخرة.
Allahul musta'an. Ta wannan bayanin na Sheikhul Fauzan dai wani mai imani ya kamata yanzu ya ji zuciyar shi ba ta fita daga kuɗin haram duk daɗin ta kuwa. In dai da imani a zuciyanka, ya kamata ka ji zuciyarka ta kakkaɓu daga duk wani dukiyar haram. In ma kana cikinta yanzu, tsame jikinka ka fara aikin tuba. Malam Fauzan ya ce wa in kana ma'a rajulin mala haramun, kamar yadda Malam Barbara ya ce in mutum yana da dukiyar haram faqad daminahu, to ko da barawo ne mai dukiyar haram ko ɗan kasuwa ne da ya tara kuɗi da haram, yanzu dai ya riga ya tabbata kuɗin shi ne, ba za ka je ka ƙwace mai ba, sai ka bari tsakanin shi da Allah ko hukuma ko abin da ya dace. Amma kai ka ƙwace mai da hujjan ai na haram ne, mun ji wannan bayanin. Sai ya ce idza akaza mala akhihi bi ghairi haqqin bi ayyi naw'in min anwa'il akhs, idan mutum ya karɓi dukiyan dan uwan shi ba tare da haƙƙi ba, ta kowane hanya ma, ta kowane hanya. Wai yanzu sai ka ji an ce ma'aikaci da yake aiki a shago ya yi dabara ya haɗa kati wanda ake biyan kuɗi da shi a shagon da nashi account ɗin nashi na kan kanshi, wanda duk mai siyan abu, ka zo siyan biredi ne, ka zo siyan omo ne, ka zo siyan magi ne ko siga ne ko me, ka zo za ka biya da wannan kati, shikenan ana sa shi cikin wannan mashin sai kuɗin ya koma cikin account ɗin mutum, ba kuɗin shago ba, ba account ɗin kamfani ko shago ba fa, na mutum. Wai abin har ya kai ga haka. Wasu kuma suna nan suna harkan Yahoo ne ko suna harkan intanet ne, duk inda kake kai komo siye da sayarwa da kati ta intanet, suna nan suna bibiyan yadda za su tare ya riƙa shiga cikin account ɗinsu ko ta ina. Shedan ya ƙi bari mutane su zauna lafiya. A cuci mutum, kai dai ka tara ko ma ta halal ko ta haram ne, inda kuɗi ne sunan shi kuɗi kawai a dai same shi. Kai ka ce an kawo mu duniya don bautan kuɗi ne. Inda haka ne rayuwar da manzo Allah sassan ya fi kowa kuɗi ai, amma bai nuna mana ta nan ne ake rayuwar ba. Dole kenan mu koyi rayuwa da abin da muke da shi, gwargwadon abin da muke da shi mu rayu cikin shi. Ko ka zo da mota ne nan karatu, ko ka zo da ƙafa ne, ko ka zo da mashin ne, ko da keke napep ne, duk dai ga mu mun iso, mun dai iso dukanmu, shine manufan. Idan za ka koma ne ka je ka kwana a cikin 'yar bukkanka, ko za ka kwana ne cikin wani babban gidan sama, ko za ka kwana cikin AC ne, ko za ka sa maganin sauro ne a waje a bakin shago. Insha Allah da safe dai duk sai ka gama mun haɗu a sallan asuba duk mun kwana. To a hakan duniyar za ta ƙare. Kai lokacin da kake duniya ka ci ka sha kayi kaza kayi kaza, wannan lokacin da yake duniya bai yi kaza, to duk dai gashi an ƙare shi ma an haɗu gaban Allah. Don haka ko ma mai ka wahalar da kanka, kai ka so fa, kai ka so ka zamar da kanka abdu dinar, bawan dinar. In Allah ya rubuta maka kuɗi, wallahi ko bacci kake kana munshari sai ya zo ya riske ka inda kake. Ma dama ya rubuta maka kana cikin uwarka wata 4, an umarci mala'ika bi katbi rizqihi, mala'ika ya rubuta ma arzikinka gaba ɗaya, ba abin da zai ƙaru. Idan Allah ya ƙayyade maka za ka kashe naira biliyan 3,530,000, Ba zai karu da 31 ba, hakan nan zai tsaya, kuma ba zai gaza 30 ɗin nan su kubce ka ba, ba zai wuce ba, sai ya zo maka. An rubuta maka arzikinka tun a cikin uwarka. Wannan ba shine yake kore neman sababi ba, yin sana'a ba. Yin sana'a na da asalin shi, ka yi ka nema, amma ka sani ko kayin ba zai zo ba sai abin da Allah ya rubuta maka. Ko in kana son 'ya'ya, kai aure, dole ne sai an haifi 'ya'yan? Koko dole ne in kana son maza, in kai aure shine sanadin sai ka ga mazan? Don haka wannan sababi ne, amma imaninka ya koma ga Allah, abin da aka rubuta ma nan zai tsaya, ba zai karu ba. Za ka ji zuciyarka ta huta. Domin ko nawa ne kake samu, bukatocinka ba za su gama cimuwa ba, sai ka ji kana bukatan ƙari. To haka za ka yi ta bin kuɗi, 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 kuɗi har bakin kabari. Shi yasa dole ne ka zama mai balagaggiyar zuciya. Kuɗi ba shi ne gaya ba a wurin mutanen Allah, suna da abin da ya fi kuɗi. Kwantar da hankali ya fi kuɗi baka matsayi da kima, ya fi kuɗi baka karɓuwa, ya fi kuɗi komai ma ya fi kuɗi, suna da shi. Don haka ka kalla abin ta nan sai ka ji ka huta. Iyalinka ma ɗaliban ilimi za ka zama da su, su masu kalla abin ta nan. Don yawanci yawanci in kaga mutum ya shiga halin yasu, yawanci iyali ke tura shi. Yawanci, ba duka ba, amma yawanci iyali ke tura shi. To sai su ma kun koya musu su san cewa ba wai kuɗi ne kawai rayuwa ba, akwai rayuwa ita akan kanta, kuɗi a gefe yake. Za ka cimma manufanka in kuɗi ya zo, ƙila ya maka sauƙin cimma manufan da wuri. In bai zo ba kuma za ka yi ɗan wahala, amma kuma lada ne, Allah ba zai bashi ya tafi a banza ba. Don haka yana da kyau mu fahimci asalin manufar rayuwa, domin rashin fahimta yake sa a yi ta shiga a yi cuta ko ta halin ƙaƙa. Ɗana asibiti ba lafiya, mata tana da ciki ta kusa haihuwa, ce fa ne ban samu na yi ba na safe. Waɗannan abubuwan duka kan lissafo su ka ɗaura ma kanka, to sai ka ji hawan jini ko damuwa tana buge ka, sai ka ga shaidan ya zo ya ce ai ko ni ko ga shawara, yanzu nan za ka yi kuɗi, duk waɗannan za ka warware su cikin dare guda. Yi kaza, ga wata harka, ga wani, sai aka zo aka samu wasu aka yi taro. To yanzu abin da za a yi, abin da ake so kawai ku ku yi addu'a, ku kuma ana so ku kawo mana wani daga cikin mutanen 'yan sanda su sa hannu wannan, kai kuma ana so ka kawo kaza, sai kowa ya je na shi aikin, sai a haɗu. Kuɗi ne na ɗalibai da ake ba su na scholarship ake so a cinye, kar ya kai ga ɗalibai. Shaidan ya ce wata hanya ce ta samun kuɗi dare guda, kada haƙƙi ya je ga masu shi. Za a yi wannan, in aka je kaza sai a ce kaza, amma wani za a bashi kaza, wani za a bashi kaza. To amma shaidan bai bari su su yi ba, sai an nemo jama'a an shishigo da su, shikenan. Ran da matsala ta tashi fa, sai ga mutum ana ganin shi da mutunci, ashe ba mutunci. Ku zo a kunyata shi, a kwashe mishi, a maiwar wasan kayan shi kakaf. Haka suke, sai a maiwar wasan kayan shi kakaf. To haka nan Allah yake jinkirta wa mutum har zuwa ranar da zai kunyatu, duk wanda yake bin kuɗin haram kuwa. To shine nan kuma abin da ka ci, tsokarka ta gina da shi, aka ce wuta ta fi cancanta ta ci wannan wurin. To shine mala ya ce ta kowane irin nau'i ne, fa innahu madmunun alaihi hatta yu'addiyahu ila sahibahu, har sai ya miƙa wannan kuɗi ga mutanen, ga wanda ya cancanci, ga mai haƙƙin. Kana riƙe da kuɗin haram ko ta wace hanya ka samu, to an bar shi a hannunka har dai ka je ka miƙa ma mai shi abin shi na asali. Li'annahu la budda min ada'il mazalim, ba zaɓi, dole ne a mayar da abin da aka zalunci mutane da su ila ashabiha qabla al-maut, ga masu wannan abin kafin mutuwa ta zo. Dole ne ka yi tunani kuɗin wane ne a kanka, Ka rubuta ka aji, ka rubuta. In ba ka da su yanzu rubuta, amma dole ne a mayar da kuɗi ga masu shi kafin mutuwa. Wa illa fa inna ashabaha. Kun san da lokacin da Annabi sallama ya ce wannan gawar ana binta bashi, eh, ya ce ku yi mata sallah, sai ya ƙi. Da lokacin da hakan ya faru ya ƙi. Kafin daga baya ya ce in ba ya bar bashi ni zan biya. Annabi kenan sallallahu alaihi wasallam, saboda tausayin shi gare mu. Ashe ka mutu ma da bashi fa akwai matsala. Abinda ba dole ba ka wuce mana, ka bar shi, dole ne ba kuma fito ma zai yi a jiki ba, ba tsiro ma zai yi ba. Ka haƙura kawai ka ƙyale. Kana da riga ɗaya da za ka wanke ta kai ta maimaitawa, to menene kai ta wanke ta kana sata, sai ka samu lokacin da ba za ka fita ba ka wanke ka sanya ta bushe, ta bushe sai ka sa abinka. In kuma Allah ya baka arziki yana so ya ga gurbin ni'iman a jikinka. Kowane hadisi ko kowane babi daban-daban ne. Amma ka ce dole sai ka yi rayuwa irin tawa ne, to shi ke wahalar da mutum a rayuwa, ya je ya shiga cikin wani yanayi. Ɗalibin ilimi kada ya shigar da kanshi cikin wannan ƙazantar. Wannan ƙazantar. Komai kudinka da yanka mutu da shi kenan ka tafi fa. Komai talaucinka bayan ka mutu fa shi kenan fa ka tafi fa. Amma yanzu me ya rage? Guraben me kuka bari? Wanda ya bar sharri ya bar guraben sharri, wanda ya bar alheri ya bar guraben alheri. To nan mala ya ce dole dai kafin mutuwa ka mayar, wa illa in baka mayar ba kuwa fa inna ashabaha sayaktasimuna min almazalim yawm alqiyama. Mutanen da aka ci dukiyarsu bisa ɓanna za su nemi haƙƙinsu ramuwa daga wanda ya zalunce su ranar alkiyama, duk sai an dawo musu da dukiyarsu. Ai kun ga ko malami ahlari yana maganan waɗannan mutane wanda suke su ne ake musu warwasan kayansu ranar alkiyama, wato warwasan aiki. Sun mutu da ayyuka, amma saboda sun zalunci wancan, sun cuci wancan, sun ha'inci wancan, sai a kwashe aikin ai ta biya, tunda ba kuɗi a ranar, aikinka ne mai kima, sai a ɗauki sallah a biya, azumi a biya wancan, sai mutum ya tashi kuma zero, bai komai, yanzu bai yi su ba, sai ya shiga uku. Allah ya tsare. Duka kuɗi ya ja haka. Shine malam yake cewa ranar alkiyama duk za a yi wannan. Wa yuktasuna min hasanatihi, za a ramo, za a saka musu daga kyawawan ayyukan shi ne, hatta rubbama la tabqa lahu hasana, har kila ma daga ƙarshen al'amari ko ƙwara ɗayan lada ba za a bar mishi ba, duk an biya mutane. Daga an baka matsayi shikenan, dukkan wani kuɗi da zai zo, wani ba da bakin shi ya ce ko na likafani ne, kuɗi ko na likafani ne sai na cinye shi, ya yi ƙarari da bakin shi. Da wani shi kuma saurayi ya ce ya Allah, hadda daga hannu, kuma mun fito sallar isha'i ne, akan ɗan yi hira kafin a tafi a wancan lokacin, to waye koma gidan shi a bakin iyaka, yana jin magana ana dukiya kaza, ya ce ya Allah, ko kuɗin haram ne ka bani, da bakin shi ke roƙon maka shi, wa ya Allah, ko kuɗin haram ne ya bashi. Na taɓa ba ku labarin shi. Ƙarshen labarin shi da muka gani ko muka samu shine yana cikin waɗansu mutane masu wata sana'a wanda suke tara mutane a hanya da uniform, suke karɓan kuɗaɗe a motoci. Kawo 20, kawo 100, kawo 50, kawo kaza, shikenan. Wannan kuɗin rashawa ne, kar ku koyi ba kowa. She wannan rowa ne, ku ce eh rowa ce, amma wannan haramun ne. Ka ba ma'aikaci kuɗi a cikin aikin shi rashawa ne. Annabi ya hana wannan, babi ne cikin Sahih Bukhari.